بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah mai kowa da komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da baiwarsa ya kama wannan lokaci mai tarin albarka, wuni na biyu a cikin watan Ramadan, wanda ita ce rana ta biyu ga wannan wata na Ramadan na shekara ta 1447, wanda ta daidai da ranar 19 ga watan biyu miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Masjidil Muhajirin wal Ansar, a sunan da muka bashi, amma sunan da yake gurin Balaraban da suka gina sunan shi Jami'ul Ansar Alƙarya Doguwa, a cikin wannan karamar hukuma ta Doguwa, jihar Kano. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu bisa daidai. Allah ya ɗora mu akan abin da zai zama mana daidai. Allah ya kare mu daga kurakurai. Sati jiya da ya gabata mun tsaya kan aya ta 15, wanda a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hijr. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 16. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa laqad ja'alna fis sama'i burujan. Haƙiƙa mun sanya taurari a sama, domin buruj tana zuwa da ma'anar taurari, tana zuwa da kuma manazil qamar wa shams. Dan haka sai malamai suka ce anan ja'ala, idan Allah ya ce ja'ala, to yana iya zama kalaka, yana iya zama da ma'anar sayyara. Dan haka ya ce idan shi ja'ala fi'ilinsa ya ta'addi ila maf'ulai, to suka ce to yana nufin bi ma'ana sayyara kenan, me zan ce, kalaka kenan. Amma suka ce idan ya ta'addi ila maf'ulun wahid, bi ma'ana kalaka kenan. Haka waɗansu malamai suka ce, waɗansu suka ce kuma akasin haka, bi ma'ana idan Allah ya ce, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ja'ala zulumat wan nur.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
To kaga nan gurin Allah ya faɗi waja'ala zulumat, Allah ya sanya duhu, sai ce wan nur, da haske. To a can kuwa a cikin Suratul Baqara da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana Allah ya halicci abubuwa guda biyu, da ya ce a summastawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat. To a wannan gurin yanda Allah subhanahu wata'ala ya ce a wajen da kai ba wannan ayar ba, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi, sai ce
الذي جعل لكم الأرض الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
firashan wa Ya isa iya nan gurin. Kaga ja'ala lakumul, a nan gurin da ya sai ya zo ya ce me ja'ala, da ya sa ja'alan sai ya sanya mana al'arda maf'ul al-awwal, sai ya ce firashan maf'ul sani. Suka ce bi ma'ana kalaka kenan. Kaga Allah halitta kenan yayi. Amma can kuma Sayyara, sai Allah ya kasantar. To a nan gurin da yake cewa walaqad ja'alna fis sama'i burujan, haƙiƙa mun sanya a cikin sama, sai muka sanya buruj. Nace buruj, fassarar malamai ta farko suna nufin abin da ake nufi da alburuj shine mai kenan tauraro, ƙaton tauraro wanda babu wanda isan girman wannan tauraron. Waɗansu malamai suka ce buruj ne jam'i ne na burujin, buruj jam'i ne na buruj, sai suka ce taurari ne guda 12. Har ma Imamu Shaukani shi a cikin tafsirinsa ya ambaci sunayensu, ya faɗi sunayen waɗannan taurari wanda Larabawa suna kula da su, wa bin najmi hum yahtadun, su suna gane.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
To Allah ya ce ya sanya taurari ne alamat, alamomi ne. Su kuma Larabawa da taurarin suke gane guraren da suka kauce wa alƙibla, ko suke gane hanya idan sun ɓace mata. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala nan gurin da aka ce alburuj, suka ce ana nufin taurari ne guda 12. Amma dai abin da malamai suka faɗa, wannan shi ne magana mafi inganci, domin ilimin kimiyya na zamani ma ya tabbatar da waɗannan taurari ake nufi, manya-manyan taurari ne wanda Allah kawai kaɗai ya san girmansu. Domin akwai wanda suke bincike suke ganin cewar tauraro guda ɗaya ya fi wannan rana gaba ɗaya girma. Don haka muna ganin shi ƙarami ne saboda nisan da yake da shi tsakaninmu da shi da ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya sanya wato taurari a sama, sai Allah ya ce wa zayyanaha, sai muka ƙawata ita sama, ko kuma muka ƙawata wannan taurarin, linnazirina, ga masu kallo. Idan mutum ya kalli tauraro sai ya bashi sha'awa, zai gansu reras, inda rana ne, inda daddare ne ka gani, za su baka sha'awa. Sannan kuma sai Allah ya ce wa hafaznaha min kulli shaytanir rajim. Da haka waɗansu malamai suka ce kenan saman ake, damirin yana koma zuwa ga sama ne. Sannan Allah ya ce wa hafaznaha, ita sama ina wa hafiznaha, kai muka kiyaye sama, min kulli shaytanir rajim, daga dukkanin shaytani da yake jefaffe, abin jefewa daga rahamar Allah. Wato kaga Allah ya kiyaye shaidanu daga hawa sama. Shaidanu ba za su samu damar hawa sama ba, wanda da duk da malamai sun yi fassara guda biyu. Akwai fassarar malaman da tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa tabi'in da tabi'ut tabi'in. Sannan kuma sai waɗansu malamai suka ce akwai fassara kuma ta malaman zamani da suka yi ta na kimiyya. Su ma me suka ce akai? Da Allah ya ce ya kiyaye sama, ba wanda zai zo. Da kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aljanu suna hawa sama, sukan hau sama sa su samu gurin zama su zauna su sato maganar da Allah ya gaya wa mala'iku. Domin lokacin da Allah zai hukunta wani hukunci, mala'ikun da suke sama sukan firgita su tsorata gaba ɗaya. Waɗannan mala'ikun sukan faɗi su zube a ƙasa su ba. Ana fahimta ai ko? Har ma manzon Allah yake siffanta irin yanayin faɗin nasu da zubarsu a ƙasa, yace ka annahu silsilatul jarsi ala safwa, kai ka ce ƙarar sarƙa ce da ta zubo akan kamfa, zaka ji kwarrab sun zube saboda ƙara. Sama ita kanta sai ta yi ƙara a wannan lokacin, dukka sun suma, babu wanda isan mai Ubangiji zai ci idan Allah ya nufin zartar da hukunci. To a daidai lokacin da Ubangiji ya tashi mala'ika Jibril ya gaya masa abin da zai isar na saƙo, sai mala'ika Jibrilu bayan ya farka, sai sauran mala'iku su farka, sai kuma su ce ma za ƙala rabbukum, me Ubangijinku ya faɗa? Ƙalul haq. Sai mala'ika Jibril ya ce Allah ya faɗi gaskiya. Idan ya faɗa musu abin da ya faɗa, sai ka ji sun ce ƙalul haq, ƙalul haq, Allah ya faɗi gaskiya, Allah ya faɗi gaskiya. Wa huwa al-aliyyul kabir, Allah shine al-aliyyu maɗaukaki, al-kabir kuma mai bada labari. Dan haka a nan gurin aya Alqur'ani ta tabbatar da haka. Hatta idza fuzi'a an qulubihim.
حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟
Na'am.
قالوا الحق وهو العليم الخبير.
وهو العلي.
وهو العلي الخبير.
To kun ga wannan aya Ita ta tabbatar da wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Imam Bukhari ya kawo shi fi kitabit tafsir a cikin bayanin da yake akan wannan ƙarƙashin wannan aya ta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda waɗannan aljanu suna zama, kuma aya Alkurani ta tabbatar da suna zuwa sama. Wa anna lamasna samaa.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Wa anna kunna naq'udu.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Yanzu fa.
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
yastami al'an. To kun ji suka ce wa anna lamasna samaa, da muna taba sama, mu hau saman mu je, ana fahimta ai ko? Amma yanzu kuma fa wajadnaha muli'at, sai muka samu saman a cike take, harasan da masu tsaro, wa shuhuban, ga taurari da za a dinga jifan mu da su. Faman yastami al'ana, duk wanda yake ƙoƙarin yanzu ya ce zai hau sama ya je ijiyo magana, ya ji lahu shihaban rasada, zai haɗu ya ci karo da tauraron nan mai yimla mai haske, wanda za ka ga tato shu an jefo ta. To zai haɗu da wannan tauraron ya jefo shi ya narkar da shi. Saboda haka kenan yanzu an tsare sama gaba ɗaya, ba wanda ya isa ya hau. Ana fahimta aiko? So saboda haka shi yasa suka ce ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da zai hau sama, za a yi mi'iraji da shi, da ya zo sama ta ɗaya sai da ya kwankwasa, aka ce waye? To kaga aka ce manzon Allah waye? Ya ce Muhammadu ne. Sai suka buɗe masa ƙofa. Kenan idan ba shi ba, ba za a buɗe ba. Ashe akwai masu tsaro kenan a sama. Ana gane ya aiko? Da haka duk wanda ya je sama zai tarar da ita akwai tsaro. To shi isa sai malamai suka ce to yanzu malaman kimiyya suna cewa suna hawa saman su je su gano, su shiga taurari, su shiga kaza, su shiga a me yake da suna duniyar wata, su shiga duniyar rana, su je su gano, sun gango kaza, sun gano kaza. To yanzu da wannan ayar da kuma wannan maganar sun ci karo ko ba su ci karo ba? Sai malamai suka ce a'a, ba su ci karo ba. Ta iya yiwa saman za a iya hawa, amma maganar da Allah subhanahu wata'ala ya tsare ba za a je ba shine inda taurari suke, ba za a iya shiga gurinsu ba, ba za a shiga inda rana take ba, ba za a shiga inda wata yake ba. Da haka wanda suka hau sama suna iya yiwuwa su je saman su shiga wani loko da lungu su ce sun shiga duniyar wata, su dawo su faɗa. Tunda mu kuma ba mu da wannan ilimin, ba za mu ƙaryata su. Amma dai a shiga cikin rana ko a shiga cikin wata ko a shiga cikin taurari, Allah ya kulle. Ana fahimta aiko? To da haka Allah ya sanya ta wa hibzan, haka ne ko? Min kulli shaitanin rajim. Suka ce kuma nan an ce dukkan wani shaitani jefaffe shi aka hana ba zai hau ba. Kenan kangararru ne ba za su hau ba. Mutanen kirki wanda Allah ya ba su za su iya hawa su kuma su je su je. To da haka in ka dubi suratul Safati ta daɗa ƙara ƙarfafa mana cewar Allah ya sanya tsaro a sama, ya sanya tsaro a ko'ina. Allah ya ce wasafati safa.
والصافات صفا. فالزاجرات زجرا.
Na'am.
فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب ثاقب.
La yasma'u.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى.
Wa yuqdhafu.
ويقذفون من كل جانب دحورا.
Na'am.
ولهم عذاب واصب.
Na'am, ya isa. A cikin wannan aya kun ga Allah ya daɗa bayyana mana ya sanya sama ta zamanto zinatinil kawakib.
An sa mata ƙawa ne ita rana ko wata, an sanya su su zama me? Zinatun lil kawakib, ado ne da za ta zamanto wa saman, wa hifzan min kulli shaytanin marid, kuma za ta zama kariya daga dukkan wani shaidan kangararre. To kun ga a nan gurin sai Allah ya ce la yasma'una ila al mala'il a'la. Kaga ba za su ƙara sauraron wannan magana ta Allah maɗaukakin sarki ba, su saurara su ji ɗin ba zai yiwu ba. Wato da abin da yake faruwa in suka hau saman, wancan maganar da mala'ika Jibril zai tashi ya gaya wa mala'iku ga abin da Allah ya ce, to sai su jiyo sata daga nan, sai aljani ya taho ƙasa, sai ya zo ya samu boka, sai ya gaya mar kalma ɗaya. In ya gaya mar kalma ɗaya da ya jiyo a can, to shine bokan sai ya ƙarya 100 da wannan kalma guda ɗaya. Shine zaka ji sai boka a je gurinsa da irin wannan satar jin da suke ji, da wannan kalmar da suka ji, sai ya ce za ka samu kanka, za abu kaza zai faru da kai, sai ka ga wannan abin ya faru da kai. To irin wancan magana guda ɗaya ne da suka ji. To amma daga baya malamai suka ce an soke wannan, amma wani lokacin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana har yanzu suna yi, har zuwa tashin alkiyama za su ci gaba da yi. Suna ɗora hannunsu haka a baya, irin abin da Bahaushe yake ce a sha ruwan tsuntsaye. In ya sa hannu a baya, wannan ya taka nan, wannan ya taka nan, sai wannan ya zo ya kama na ɗayan, shi ma ya taka ya hau. Haka za su yi ta yi, su yi ta yi, har sai sun kai zuwa sama ta ɗaya. Za su je su saurara su fara ji. To akwai lokacin da za su zo, manzon Allah ya ce kafin su ji maganar sai a jefo su da wannan tauraron. Wani lokacin sai sun ji maganar, suna ji, kafin su kawo ƙasa ya dawo ya saka maganar ga ɗan uwansa, domin na sama da ya ji sai ya gaya wa na ƙasa, na ƙasa sai ya gaya wa na ƙasa, na ƙasa sai ya gaya wa na ƙasa. To wani lokacin kafin su dawo gaba ɗaya sai a jefo su da tauraron. Idan tauraron ya same su, wani ya ƙone shi ya mutu, wani kuma ya shiga cikin wani rami an masa rauni, shikenan ba zai iya tashi ba. An fahimta aiko? To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma ya ce kullun suna haka. To kaga kenan da wannan hadisin za mu gane cewa har yanzu suna yi. Shi yasa wani bokan zai zo ya faɗa maka magana, kai loki da abin da ya faɗa ɗin haka yake, amma ya samu ne daga wa? Daga wancan aljanin da isamo wannan maganar a ina? A sama. To a lokacin da shi kuma zai gaya wa bokan, to sai ya sa bokan nan ya kafirta. Sannan kai ma kuma bokan sai ya baka umarni da wani abu da zaka kaucewa Allah ka kafirta. Shi yasa manzon Allah ma ya hana kar a je gurin bokan ma kwata kwata, dan in ka je ka ci karo da irin wannan ya dace da abin da aka faɗa, to shikenan kuma an gama. Kuna fahimta ai ko? Domin kana zuwa ya dace da zuciyarka shikenan. Shi sa ma ya hana, ya ce wanda ya je gurin boka ya tambaye shi wani abu bai gaskanta ba, sai ya kwana 40 yana sallah Allah bai karɓa ba. Sannan in ka gaskanta kuma maganar da ya faɗa, domin yana da awar gaibu ne, to ka ƙaryata abin da aka saukarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata ana ganewa. Saboda haka mu kiyaye, mu tsare imaninmu, domin waɗannan kaga in ma dai bokan ya ce sai an je a shi aljanin ya ce da bokan ka samu jariri, ko ka samu mai hararagarki, ko ka samu mai saiko a manya ko ƙanana, ko ka samu kaza ka kashe, ko ka birne shi da rai, ko a cire wani abu nasa, za a yi abu kaza. To a wannan lokacin zai aiwatar da wannan aiki. Ko kuma kullum aljanin ya ce zai zo luwaɗi da wannan bokan, kuma ya yarda masa idinga luwaɗi da shi, shi don ya biya masa buƙata. Shi sa duk malaman sunna da malamai na bid'a duka sun yi rubutu, sun faɗi yanda ake samun alaƙa tsakanin aljanu da wa da bokaye. Kuna fahimta aiko? Idan ka duba Shamsul Ma'ariful Kubra, wannan littafi ne na mushrikai ma, an gane ko? Saboda da shi suke duba, suna nan da shi. Sannan idan ka koma kuma a na sunna, ka samu Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, ya faɗi yanda bokaye suke wannan. In ka duba Sarimul Battar, an gane aiko, shi ma zaka kalli irin bayanan da yanda alaƙar da take tsakaninsu. Sannan idan ka duba cikin tafsir, zaka samu tafsirai kamar tafsirin Tabari. Idan ka je ka ɗauka a ƙarƙashin ayan nan, rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, Kaga wannan sashin mu ya je da juna daɗi. To a ƙarƙashin wannan sun faɗi alaƙar da take tsakanin aljanu da wa da bokaye. Ashe kenan abu ne sananne, duk mutumin da ya ga boka ina waɗannan abubuwan ana samun nasara, to ya tabbatar wannan bokan menene. Allah shi kiyaye. Saboda haka ya ƴan uwa musulmi, mu kiyaye waɗannan abubuwan. Ayan nan ta Alƙur'ani ta nuna mana sama dai Allah subhanahu wataala ya ƙawata ta da taurari, sanya mata masaukai na taurari, wa zayyana halin nazirin, muka ƙawata ta dan masu kallo, wa hifzan wa hafizna wa hafiznaha ko min kulli shaytanir rajim, mun kiyaye ta daga dukkanin shaydan wanda yake jefaffe. Yace illa man istaraqa sam'a, sai dai wanda yake son ya je isa to jin magana, fa atba'ahu shihabun mubin, sai tauraro mabayyani ya biyo shi, kaga ya darkake shi, ya buge shi. To wannan shihabun mubin shine muka yi bayanansa a waɗansu ayoyin. Sai Allah ya ce mai kuma ni'imatan.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Na'am. Ubangiji ya ce wal arda madadnaha, ƙasa kuma sai muka shimfiɗa ta. Kaga Allah ya shimfiɗa ƙasa ne, ba a dunkule take ba. Ina fata an gane, shi yasa ma ya ce wal arda firasha. Allah ya sanya ƙasa.
هو الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Na'am, yayi. Kaga nan Allah ya ce shi ya sanya ƙasa ta zama mene? Firashan, shimfiɗa. A shimfiɗa take. An gane aiko? Wanda dama akwai yanda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙasa tana da nau'i guda biyu ne. Farko da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ƙasa ne a shimfiɗe, amma daga baya sai ya dunkule ta bayan yayi sama. Bayan yayi sama sai Allah ya dunkule ta ta koma kamar surar kwai. An gane ko? Shine Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, ai ala suratul bayd, a bisa surar kwai haka Allah ya mayar da ƙasa, amma kuma a haka shimfiɗa ce a gurinmu. Na fata ana ganewa. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wal arda madadnaha, ƙasa muka shimfiɗa ta, wa alqaina fiha rawasiya, muka jefa duwatsu a cikin ta, ga sunan muna ganin su. Waɗannan duwatsun su ne suka zama tiraku ga ƙasa. Wal jibala autada kenan, duwatsu sai suka zama tiraku ga ƙasa, su ne suke riƙe da ita. Inda babu waɗannan manya-manyan duwatsun, to da ƙasar ba za ta tsaya yadda ya kamata ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, muka fitar a dukkan abin da yake cikin ƙasa irin abin da ake aunawa, ko kuma ya zamanto mawzun ala wazn maf'ul kenan, aunanne ne. Kuna fahimta ai ko? Mawzun kuma gurin da abin da ake auna shi. Duk abin da ka gani a ban ƙasa aunanne ne, ya zo ne a tsare da cikin awu na Ubangiji subhanahu wata'ala. Ba wanda za a bashi abin da ya wuce rabon da Allah ya ɗiba mushi.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Yace kowanne abu Allah ya ce mun halicce shi ne bi qadar, da gwargwadon abin da zai zama ko da kaddarar da Allah ya kaddara mushi. Da haka sai Allah ya ce mai
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Allah ya ce waja'alna lakum fiha ma'aisha, muka sanya muku ababen rayuwa a cikin ƙasa. Za ku ga ababen da za ku ci ku rayu da su, ga su nan Allah ya saka mana su. Ma'aish jam'i ne na ma'isha, an gane ko? Eh, ma'isha rayuwa kenan. Allah ya sanya mana ababen da za mu ci mu rayu a cikin waɗannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana su a ƙasa. Sannan wa man lastum lahu biraziqin, da kuma abin da bacinsa za ku yi ba. Duk da waɗansu suka ce biraziqin ba ku za ku iya azurta kanku da shi ba. Ana fahimta ai ko? Domin kaga duk abin da ka gani na arziki kenan nawaye Allah ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shine yake da wannan iko. Sai Allah ya ce
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Ubangiji ya ce wa in min shay'in, babu wani abu, illa indana khaza'inuhu, face taskar wannan abun tana gurinmu. Ana fahimta ai ko? Duk abin da ka gani taskarsa tana hannun Ubangiji. Ba wani a duniya, ko mala'ika, ana ji, ko aljani, ko mala'ika, ko annabi, ko manzo, duk kusancinsu da Allah, babu wanda yake da taskar arzikin wani ɗan adam a hannunsa. Duka tana hannun waye? Tana hannun Allah. Wa in min shay'in, shine Allah ya ce babu wani abu. Kaga shay'in da min ɗin nan, min ɗin suka ce a nakira ce tufidul umum, kuma aka zo ga ta, ta zo a siyaƙin shi ma nakira ɗin. Shay'in, kowanne abu, babu wani abu da ka sani a duniya illa indana khaza'inuhu, face taskarsa tana gurinmu. Wa ma min dabbatin
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Na'am.
كل في كتاب مبين.
To ka duba Alqur'ani, shi ne tafsirin Qur'ani bil Qur'an kenan. Allah ya ce babu wata dabba, babu wata halitta, tunda aka ce dabba to yana nufin kullu ma yadubbu alal ard, duk abin da yake rarrafa yake tafiya a ban ƙasa. Allah subhanahu wataala ya ce babu wata ko ɗaya illa alallahi rizquha, face arzikinta yana gurin wa? Kuma Allah ya san makwantarta, ya san gurin yawonta, da inda za ta kai ta komo ta dawo ta kwanta, Allah ya sani, ya san ƙarshenta, ya san farkonta. To don haka a nan gurin wa in min shay'in, babu wani abu, in ɗin nan bi ma'ana ma min shay'in kenan, babu wani abu illa indana khaza'inu, face taskar abin tana hannunmu. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ba abin da muke saukarwa da shi na arziki sai da gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya san abin da zai amfani dan adam. In kaga ka samu buhu 10, dama Allah ya riga ya rubuta shine 10n da zaka samu. Duk zuba takin ka, duk iya gyaran ka, kuma ba ce aka yi kar ka gyara ba, kuma kai kuma ka ce to ai na sakankance tunda illa indana khaza'inuhu, to mun barwa Allah, bari mu ƙyale kawai ta zo haka. A to ka samu asara kuwa, ko ba haka ba? Amma ka gyara, gyaran da kai ba shi ne abin da i baka ba, ya zama sababi kenan. Amma wa ya azurta ya sa iya buhu kaza za ka samu? Allah. Kun gane ai? Kuma in kaga Allah ya saukar da arziki ga wani ya bar wani kuma iya arzikin da i masa baina baina, bai kai na wani ba. Wani Allah ya masa arzikin ya riƙe arzikin ya kuntata, ya zama babu arzikin mai yawa. Duk akwai hikimar Ubangiji, shine illa bi qadarin ma'lum. Allah ya riga ya sani wani in yayi kuɗin ba zai zama mutumin kirki ba, sai Allah ya bar shi a haka dan ya taimake shi ya mutu ya shiga aljanna. Akwai hikimar Ubangiji. Akwai wanda Allah zai bashi kuɗin baina baina, in ya samu sama da haka ko ya samu kansa babu, to shi ma kuma wannan kunkuzurmin kafiri za a yi, sai Allah ya saka masa don ya samu natsuwa yin ibada. Wani idan Allah ya so sai ya yi masa arzikin mai tarin yawa, saboda in ya zama ba shi da wannan ɗin bai kai hakan ba, shi kuma zai zama tantirin mara kirki. Kuna fahimta? Kowanne abu da ka gani wallahi akwai hikimar Ubangiji a ciki. Yanzu kafiri idan Allah ya masa arzikin, shi ya yi masa ne don ya ci rabon shi a ina? Za ka ga suna da kirki, sada zumunci, biyayya ga iyaye, sadaukar da kai. Yanzu ƙungiyoyin nan da suke zuwa daga Amerika, daga ƙasashe daban-daban, a ce da kai NGOs, ƙasar ku ce, 'yan ƙasar ku ne, musulmai ne, za ka samu ƙungiya ce ta Turawa. Wani gurin Red Cross ne ma aka ce ana samun haɗin kai har da waɗansu daga cikin musulmi su ba da ƙungiyar agaji da tallafawa. To waɗannan tallafin da suke yi da abubuwan da suke, Allah ya ba su su yi ne ya ba su lafiya a duniya su ci ta zama musu aljanna su gama, amma sun je lahira ba su da lada. Da kuma za su musulunta, kafin mutum ya mutu ya musulunta, Allah zai haɗa mai da wancan kyawawan ayyukan da yi da kuma wanda yi na yanzu duk sai ya haɗa ya zama ɗan aljanna. To kun ga kowanne abu akwai hikimar Ubangiji. Don haka illa bi qadarin ma'lum, sai da gwargwadon abin da yake sananne daga Ubangiji. Sai Allah ya ce mini:
وأرسلنا الرياح لواقح.
فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Ubangiji ya ce wa arsalnar riyaha, ai, haka ne, wa arsalnar riyaha, sai muka turo iska. Nan jam'i ne na iska. To ya za mu ce mata? Na'am, in ka ce iskoki, kowa ya sani aljanu kenan ake ne, ko yi ce iska da yawa, ko ba haka ba? Amma in ka ce iskoki, to Hausar Sakkwatawa ce. To kuma abin da take nufi, tana nufin me kenan? Aljanu, mutanen ɓoye. Allah ya sa mu dace. Wa arsalnar riyaha, muka turo iska mai yawa, ko mai ce mai ƙarfi. Sai Allah ya ce lawaqiha, dan ta zama mai yin barbara. Kun ji? Yanzu wanda suke ganin idan aka zo musu da bayanin water cycle na yanda ake samar da ruwa, wanda bai da ilimi sai ya ce wannan kafirci, wanda bai san abin da yake tafiya ba, ko ba haka ba? Ba wai ana nufin wancan 'yan scientists da kuma 'yan geographers da suke kawo cewar yanda ake samar da ruwa, za a samu ruwa ne a zafi ne, idan ya zafi za a ga vibration yana tashi, zai tafi sama. In ya je sama akwai iska mai ƙarfi wanda zai zama sai ya daskare, sai forming ɗin cloud, sai ya samu hadari. Shikenan, daga wannan sai kuma ya falling down, sai ya dinga faɗowa ƙasa. Kaji yanda ake ruwa. Sai wani ya ce, to kaga sun ɗauki Allah ma, babu Allah. To yanzu misali, ɗan adam idan ya haɗu da matar shi, ya sadu da ita, sai ta ɗauki ciki, sai ta zo ta haihu, shi ya halitta ko kuwa haihuwa ta yi? Akwai masu yin barbara kenan ko? To haka shi ma wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa arsalnar riyaha, muka turo iska, iska lawaqiha, mai yin barbara ga wannan girgijan. Kuna fahimta? Domin alliqah bi ma'ana shine ka ɗauko raƙumi ka yi baye da shi, ka kai raƙumi gidan wane, shi wane ina da ta mace, shi kuma wannan ka bashi nasa i kwana kaza ya jima'i da ita sannan ta samu ciki. To shine allawaqih. Kuna fahimta aiko? Kuma abin da ake yi na zamani yanzu da suke yin allawaqih, irin wanda ake ganin rashin haihuwa, sai a samu aje, me suke kiran shi da suna da Larabci? Allawaqih shine barbara. Sai a ɗauki mani ɗin wannan, a ɗauki na wannan, a haɗa, sai a ga cewar zai bayu a samu ɗan, shikenan sai a yi wannan. Allah na gane. To allawaqih kalma ce da take nufin barbara. Duk da waɗansu malaman tafsiri suna cewa allawaqiha, suka ce ma'ana alhamila, wanda take ɗauke da ruwa, girgije mai ruwa take ɗauke da shi ita iskar. Kuna fahimta ko? Sai ta ɗauko girgije mai nauyi ila baladin mayyit, ta ɗauko shi ta kawo zuwa ga ƙasar da ta mutu, kuma sai a shayar da ruwan da shi. To akwai malaman da suka fassara da haka, amma a nan gurin yana nufin lawaƙi. Gashi na malaman tafsiri, kamar yadda nace da ku at-talqih, zan ɗan karanta mana maganganun malamai da suka faɗa akan wannan. At-talaqquhu as-sahabu, yake cewa fatadru ma'an, idan suka yi wa girgijan, talqahu sahab, za ta yi wa girgijan barbara ne. Kuna fahimta? Sai kawai girgijan ya ɗauki me? Sai ya ɗauki ruwa, sai yi nauyi. Kamar yadda kuka ga a dibino akwai ta mace, akwai me? Namiji. Namijin yana ‘ya'ya? Baya yi. Macen kuma ba za ta yi ba idan ba yi mata wannan kilili ba. To kililin a ina ake samo shi? Wancan ake bugawa a jikin namijin. Za a yanko shi, a zo a samu a karkada a jikin wannan ita dibinuwar, ana kaɗawa sai ta ‘ya'ya. Wata rana manzo Allah ya zo ga suna yin wannan a garin Madina, yace, me yasa me ku kuke yin wannan? Suka ce, ya Rasulullah, shine sanadiyar yin ƴaƴan. Sai annabi ya ce, to ku daina, a dogara ga Allah. To da annabi ya ce su daina, sai suka daina. Shekara ta yi ko sai dibino ya ƙi ƴaƴa. Kaga dan Allah ya nuna cewar wannan al'amarin shine sinadarin. Dan haka da bata ƴaƴa ba, sai annabi ya ce, na gaba na dibino bata ƴaƴa ba. Suka ce, ya Rasulullah, ai abin da aka saba yi din ka ce kar ayi. Sai annabi ya ce, antum a'lamu bi duniyakum, ku kuka fi sanin duniyar ku, ku je ku ci gaba da yi, tunda ba wahayi bane. Ina fata an gane, ba kuma wani abu ne na ibada ba, tajriba ce, gwadawa aka yi aka ga hakan shi yake faruwa. To don haka yanzu a dukkan wata bishiya Duk wata halitta da kuke ganin tsirrai ɗin nan da Allah ya halitta, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Duk wani halitta da kuka gani zawjayn ne, namiji da mace ne. Kuna fahimta? Namiji da mace ne. Yanzu ko wutan nan da ake amfani da ita, sai an samu negative da me? Positive. Idan babu ɗaya, ɗaya ba zai ba. To wannan abin da ake nuna maka, al'amura haka suke gudana. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ware waɗansu mala'iku lawaqiha. Kuna fahimta? Ai iska kai. Allah ya ware wasu iska, a wannan iskar tana zama lawaqiha, ta zamanto mai yin barbara. Waɗansu suka ce lawaqiha ta zama mubashshira, mai yin bushara ne. Wa arsalna riyaha bushran baina yaday rahmati. Allah ya ce sai mu aiko iska don ta zama mai bishara kafin saukar rahamar mu, gine ruwa. Da Allah da ganiya. To yanzu duk wannan fasarar da suka yi malamai ta yi daidai ko ba ta yi? Kaga wannan ya ce ita ce mai barbara, wannan suka ce a'a, ita ce za ta zama mai bishara wa muminai da sauran jama'a. Yanzu idan kurma ne mutum ma baya ji, bai ji tsawa ba, ko makaho ne baya gani, zai ji iska ya a jikin shi ta alamar ruwa yana gab da sauka. Wannan iskar alamar saukar ruwa ne. To kaga ta zama lawaqiha, ai mubashshara, mai bishara kenan kafin saukar rahamar Ubangiji shine ruwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya turo da iska, wato ta zamanto lawaqiha. Fa anzalna minas sama'i ma'an, sai muka saukar da ruwa daga sama sanadiyar wancan barbarar da aka, sai muka saukar da ruwa daga sama. To anan ruwa daga sama yake ko hadari a sama yake ko a ƙasa? Kuma ruwan a sama yake ko a ƙasa? Yanzu ga girgijen nan idan ya haɗu, jirgi zai bi ta tsakiyar shi, sai kaga ya wuce. Kai a nan ƙasa kana ganin shi a sama, shi kuma jirgi sai sawo shi a ƙasa. To a sama yake ko a ƙasa ko a tsakiya? Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya. Shi yasa waɗansu da suke cewa in an ce ina al'arshin Ubangiji yake, kafin ya halicci sama ya halicci ƙasa, a ina al'arshin Ubangiji yake, sai su dinga ta tunani, to da ina al'arshin yake? Allah ya ce wa kana arshuhu alal ma, al'arshin sai yana kan me? To ruwan a nan ƙasa yake ko a sama? Na to ya ce kuma wa anzalna minas sama'i. Allah ya sa mu dace. Na'am, kowa yana fahimta? Allah ya sa kun gane, in wuce ai ko? Eh. A sama. Al'arshin Ubangiji yana ina? Yana sama. Wannan yana nuna maka Allah subhanahu wata'ala yana sama. Amma saman sammai, saman mene? Kuma baka san ina ne saman sammai din ba. Kawai sai ka bar shi. Kuma da ice istawa alal arshi, ya daidaita akan al'arshi, ka bar al'arshin yaya yake baka sani ba. Wannan irin daidaitan baka sani ba, domin in ka ce to irin zaman da malam yayi akan kujera, to ka kwatanta Allah da wani, ka yi shirka. Saboda haka laisa kamithlihi wa huwa sami'un. Ka ƙyale Allah kawai cikin al'amuransa. La yablughul kunha sifatuhu alwasifuna, ko tunanin masu tunani bai isa ikai ya siffanta maka Allah, babu wanda ya isa. Haka mai risala ya faɗa. Don haka wannan imani da hakan wajibi ne. Amma yaya abin yake, to wannan kuma ya fita daga iko na ɗan adam, domin wala yuhituna bi ilmihi illa bima sha'a. Ba za ku iya kewayewa da ilimin Ubangiji ba sai da abin da ya ga dama. In abin da ya ga dama ku sani, sai ku sani. Abin da bai ga dama ba, ba ku isa ba. Allah ya sa an gane wannan. Dan haka sai yake cewa menene wa anzalna, fa anzalna minas sama'i ma'an, muka saukar da ruwa daga sama, fa asqaynakumuhu, sai muka shayar da ku ruwan. Wa ma antum lahu bikazinin, kuma fa ku ba ku isa ku iya taskace ruwan ba. Kazinina suka ce idan ruwan zai kare, kun isa ku hana shi sauka, ai kar ya kare? Yanzu ruwa idan ya zo daukewa, akwai wanda zai ce a'a, bari mu tsare shi ya ci gaba da zuwa? Ba za ku iya ba. Kuma duk dabarar ka zaka ce eh to ai muka yi dam mun tsare ruwan damuna, za mu yi amfani da shi, in Allah ya ga dama sai ya kafi. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم فمن يأتيكم بماء معين.
Na'am. To sai ya ce Allahu rabbul alamin. Ka ƙarshen sura kenan. Yanzu kuna kallon idan ruwanku ya kafe, ya kafe gaba ɗaya, to fa man ya'tikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da wani ruwan mai ido da zai dinga bubbugowa? Waye shi? Ai wani kafiri sai ya ce a na'ti bihi bil fa'ali, an gane ko, wal mihwal, za mu ɗauki gata, me yi sunan abin nan da ake haƙan ƙasa da shi? Magirbi da diga da kuma me cebur. Sai mu je mu ɗauko mu dinga haƙawa, muna kwashewa, muna abin nan. Sai Allah ya tafiyar da ruwan idon shi. Da ruwan idon ya kafe, sai aka ce to fa man yatikum bima'in ma'in.
Allah.
Shi ma ya sa diga da me. Ai aka bala Abubakar Gumi ya kawo a cikin tafsirinsa, Allah ya ji kansa da rahama. Allahu a'lam bi sihhati hadha. An gane ai ko? Na'am. Fa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa askainakumuhu, muka shayar da ku ruwan. Idan ruwan ma ya sauka, wallahi sai in Allah ya shayar da ku. A antum anzaltumuhu minal muzni?
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
To da Allah ya ga dama.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Na'am. To kun ji Allah yake cewa afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, ku bani labari ruwan nan da ku kuke sha, a antum anzaltumuhu minal muzni, ku kuka saukar da shi daga girgije, am nahnul munzilun, ko mu ne muka saukar? Yanzu me za mu ba Allah amsa? Allah shi ya saukar. An gane ko? Allah ya ce launa sha'u, da mun ga dama, la ja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun.
جعلناه أجاجا.
Ujajan kai, da mun sanya shi ya zama ujaji, fadhaltum tafakkahun, sai ku zauna kuna me tunani, kuna ta tunanin ya za a yi ku samar da shi.
لولا تشكرون.
Sai Allah ya ce falaula tashkurun, yanzu ba kwa gode wa Allah ba? Da ba za ku gode wa Allah da wannan abun ba? Ruwan yanzu idan Allah ya kawo shi, shi zai baka damar ma ka sha. Kuma za ku gane haka ne ta hanyar jariri idan aka haife shi, wa yake ɗura masa madarar ya sha? Ko da uwa ta sa mai nonon a baki, idan ta sa mai nonon a baki, wa yake laƙana masa ya tsotsa ya zuƙa ya kai cikin? To haka kai ma in Allah ya ga dama sai ka sha ruwan, sai ka sarƙe shi, bai kai cikin ba, baka je ka maganin kishirwan ba, kuma kai ta zubar da hawaye ta ido, ka shaƙe da ruwa. Haka ne ko ba haka ba? To shine Allah duk yake nuna mana irin ni'imomin da ya mana, saboda mu gane fa Allah subhanahu wataala yayi mana ni'ima, yayi mana gata, shi ya fi cancanta mu bauta mushi. Ba wani dan adam da zai maka waɗannan abubuwa. Kaga masu gangancin cewar kowa zai zama Allah, kowa za iya bauta wani, to kaga wannan ai akwai kuskure a cikin magana. Allah shi kare mu. Da haka Allah ya ce fa askainakum wa ma antum lahu bikadinin, ba ku isa ku iya taskance shi ba. Duk da waɗansu malaman tafsiri suka ce wa ma antum lahu bikazinin, ba ku iya isa ku riƙe ruwan daga sama he lokacin da kuka ga dama ku saukar da shi ba. Ba wani ɗan adam da zai iya wannan. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce ne
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Allah ya ce wa inna lanahnu nuhyi, lallai mu ɗin nan mu ne muke rayawa, wa numitu, kuma mu ne muke kashewa. Wa yake yin rayaya da kashewa? Ba wani ɗan adam da yake iya kashewa, ba wanda yake rayawa sai Allah. Annabi Ibrahim ya faɗi wannan, wani mai sarauta a wannan lokacin da yake ganin shi Allah ne, sai ya ce ana uhuyi wa umit, wai ni ina iya rayawa, ina iya ne kashewa. Sai Annabi Ibrahim ya ce to gwada mana yadda kake. Sai kamo mutum biyu, kashe ɗaya ya raya ɗaya, ya saki ɗaya. Sai ya ce kaga ya kashe ya raya. Annabi Ibrahim ya gane wannan mutumin kwaɓaro ne, wawa ne, tunda da hankali zai auna, to bari a gwada mai da hankalin. Sai ce fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib.
Ya zo da ita daga ina? Fa buhita allazi kafar wallahu la yahdi alqaumal. To Allah ya samu dace. To wannan yana nuna mana ba wani dan adam mai kashewa da rayawa sai Allah. In kaga wani dan adam ya mutu, za a ce wane ya kashe shi, eh, yayi sanadiyar me mutuwarsa, amma waye kashe shi na hakika? Allah. Domin jiya in ba ku manta ba da karatun, in ajalin bai zo ba, ko ka yanka maruƙan ba zai mutu. Kun taɓa ganin an yanka wata saniya kuma ta tashi ta kama tafiya? Aka yanka kuma ta tashi ta kama tafiya. Ashe yankawar ba ita ce mutuwar ba. In ajalin ya zo kuma lokacin za ta faɗi sai ta mutu. Kuma wata kuma dabbar tana kwance lafiya lau, sai ka ji an ce ta mutu. Kai ka yanka? Don haka duk abin da ka ga ya mutu, to Allah ne ya karɓi rayuwarsa. Duk abin da ka ga an raye shi ya zo, to kaga a nan za ka gane Allah shi yake kashewa, shi yake rayawa. In ka sami ‘'ya'yanka suna mutuwa, ka bar wa Allah. Kar ka ce maye ya cinye maka. Kun fahimta? Domin maye ya isa ya iya kashe maka wani, waye shi? Kuma sau da yawa mutane suna faɗawa cikin haɗari cikin wannan. Allah Ubangiji ya kare mu. Inna la nahnu nuhyi wa numit, lalle mu ne muke rayawa kuma muke kashewa, wa nahnu alwarithun, kuma mu ne za mu gaje ƙasa gaba ɗaya. Mai gado na haƙiƙa shine Ubangiji. Duk wannan ɗan rabawa da za a ce in wane ya mutu ‘'ya'yansa su gada, to in ‘'ya'yan sun gada, jikoki sun gada, wancan ya gada, wannan ya gada, a ƙarshe kowa zai mutu, waye zai gada?
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
To kun ji, inna nahnu, lalle mu ne, narisul arda, muke gadan ƙasa, wa man alaiha, ko da duk wanda suke ƙasar gaba ɗaya. Allah ya ce duk za mu gaje su, wa ilaina yurja'un, kuma gare mu duk za su dawo. To in kun dawo gare mu, dukiyar tana ina? Duk Allah ya gaje ta. Ashe kenan dukkan wannan tara duniya da muke kallo, muke ta ƙoƙarin mu tara, to dama dukiyar ta Allah ce. Shi yasa ma da Allah ya ce ku ba su dukiya, ku ba wa mutane dukiya, ku taimake su, sai ya ce min malillahi allazi ataku, na dukiyar Allah ne da ibaku, ta Allah ce. Zai zo kuma ya karɓa komai, duk iya daren daɗewa, duk inda aka kai, Allah shi zai gaje ƙasa. To da haka wa nahnul warithun, mu ne masu gadon ƙasa na haƙiƙa. Sai Allah ya ce ne:
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Allah ya ce wa laqad alimna almustaqdimina, ay mustaqdimina minkum, haƙiƙa mun san waɗanda suka gabata daga cikin ku, duk irin halittar ku, wanda suka shekara miliyan 1 da tafiya. Allah ya ce mun san su, mun san su waye suka mutu. Ana fahimta? Tun daga farkon duniya zuwa yau, duk wanda ya mutu, Allah ya ce duk mun san su. Ko Allah bai sani ba? Sai ya ce wa laqad alimna almusta'khirin, kuma mun san su waye yan ƙarshe, waye za su zo a ƙarshe. To akwai wanda yake da wannan ilimin? To wannan shine gaibu. Kun gane ai? Wannan shine gaibu. Ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ibar duniya, har ya tafi ya bar duniya, bai iya lissafa cewar ga al'ummar da suka rayu a ina ba. Hatta manzanni ƴan uwansa, Allah ya ce mun baka labarin waɗansu, waɗansu kuma ba mu baka labarinsu ba. Ashe kenan akwai waɗanda Annabi ma bai san labarinsu ba a cikin al'ummomin. To Allah ne yake da wannan ilimin. Cikakken ilimi shine a gurin Allah yake. Shi sa duk wani ilimi da kake da shi, ka ce Allahu a'lam kawai, Allah shine masani. Kuma ba za ka ce Allahu a'lam ka ce Allah shine mafi sani, kenan akwai wani ma da isani kafin shi. Kawai Allah shine masani, domin shi ya san abin da yake faruwa, shi ya san abin da kuma ya faru, shi ya san kuma me zai faru gaba. Kai ko ilimin ka ya taƙaitu ne da abin da ka gan shi da abin da kake ciki. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To wannan ayar, malaman tafsiri sun mata fassarori guda biyu. Wannan ita ce fassara ta farko, kuma ita ce ingantacciyar fassara. Akwai waɗanda suke kawo sanadi suke jingina zuwa ga Abdullahi dan Abbas, wanda wannan hadithin hadithi ne da'ifi kuma maudu'i la asla lahu. Sai suka ce wai akwai wata mata ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar abin da kuka sani ne ma'aruf, abu ne sananne a zamanin manzon Allah, Mata da maza suna zuwa masallaci. Shi yasa sai manzo Allah ya ce khairu sufufin rijal awwaluha, mafi alkhairin sahun maza na farko, wa sharruha akiruha, mafi sharrinsa kuma na ina? Sai ce wa sharru sufufin nisa, mafi alkhairin wa khairu sufufin nisa akiruha, su kuma mafi alkhairin sahun mata na can baya, wa sharruha awwaluha, su kuma mata mafi sharri na farko. Kaga shine yake biye da maza. To kaga wannan hadisi ne ingantacce, ya tabbata daga Annabi. To waɗansu da suka zo ƙarƙashin wannan ayar sai suka ce wai akwai wata mata ne kyakkyawa, ga ta da kyandire a cikin matan sahabbai. To tana zuwa masallaci. To mutanen farkon nan waɗanda suke tahowa ya su sammako su shigo masallaci da wuri, wai saboda su kar su ganta ta fitine su a sallarsu. Kun gane ko? Sai su zo su hau sahun farko saboda kar su ga wannan mata ma ta fitine su. To su kuma munafukai, ai waɗansu wanda suke da tsatsawai a zuciyarsu, kaga zagin sahabbai ne wannan da kuma aibanta su. To sai kuma sai su jinkirta, sai su bari sai daga baya su zo daga baya. Saboda haka in suka yi ruku'i sai su dinga leƙa ta ta ƙarƙashin hannayensu haka, suna kallo wannan matar. Wai shine sai Allah ya ce walaqad alimna mustaqdimina, wanda suke zuwa da wurin nan mun san su daga cikin ku, haka wanda suke zuwa daga ƙarshe su ma mun san su daga cikin ku. To wannan yana nuna mana kaga cin mutunci ne na sahabban manzon Allah. Wannan kissa la asala laha, ba ta da asali. Nan gashi nan Imam Ibn Kathir ya kawo ta, kuma shi ma daga ƙarshe a duk bayanan da iya ce malamai sun da'ifanta wannan hadisin. Allah ya sa mu dace. An gane aiko? Saboda haka wannan kissa bata inganta ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa inna rabbaka, lalle ubangijinka ya Muhammad, huwa yahshuruhum, zai tara su gaba ɗaya, zai haɗa mutanen farko da na ƙarshe, za a haɗa su a guri ɗaya. Innahu hakimun alim, Allah shi mai hikima ne kuma masani ne. Me hikimar tara su? Menene abin da yasa zai tara su? Allah ya san waɗannan abubuwan, akwai hikimar da ta sa za a yi wannan. In aka haɗu za a tabbatar da masu ne bauta na gaskiya da wanda suka yi ƙarya. Yanzu idan ba a haɗa wanda aka bautawa ba, ba a haɗa waɗanda suka yi bautar ba, ta ina za a gane? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Suratul Furqan, ya ce wa yawma nahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillah.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء.
Na'am.
فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Ubangiji ya ce ranar da za mu haɗa su gaba ɗaya, an gane ku, idan muka haɗa su, wa ma ya'buduna min dunillah, da abin da aka bauta wanda ba Allah ba, fa yaqulu, sai Allah ya ce da waɗanda aka bauta musu, a antum adlaltum ibadi haula'i, ku kuka fitar da bayina waɗannan? Kaga gasa a gurin, gasa a nan, ku kuka batar da su? Qalu subhanaka.
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء.
Ba akwai min dunika a gurin? Na'am, ci gaba.
ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Kaga sai su ce qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakiza min dunika min awliya. Ya Ubangiji, tsarki ya tabbata a gare ka, bai yiwuwa a gare mu mu riki waɗansu masoya koma bayanka, mu ba mu muka sa su, walakin mata'atahu, sai dai Allah kai ka je da su daɗi, wa aba'ahum, da su da iyayensu, hatta nasu dhikra, har suka manta da wa'azin da aka yi musu, wa kanu qauman bura, suka zama mutane halakakku. To kaga Allah ya kure waɗanda suka ce su waɗannan suka sa suka yi bauta. To ya tambayi waɗannan sun ce ba su ba ne. To dan a ƙarshe ne Allah zai gaya musu? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce musu To wa qad kazzabu, wa faqad kazzabu.
فقد كذبوا بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا.
To.
ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Kun ji, a nan ma Allah subhanahu wata'ala sai ya ce to yanzu sun ƙaryata ku, to kuma gashi yau ba ku da ikon ku juya ku gudu ko ku ti musu tawaye, ba za ku iya ba. Kuma gashi ba wanda zai taimake ku a yau. Ina fata an gane. To kaga kenan Allah zai hada da mutanen banza da mutanen kirki gaba ɗaya, Allah zai hada su ranar gobe alkiyama. Allah ya sa mu cika da imani. Da haka waɗannan ayoyi da muka karanta, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada a kansu. Wanda muka kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sai an Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Duk da akwai wani mutum ɗaya jiya bayan an tashi yayi tambaya, yayi tambaya kuma tana da matuƙar ma'ana tambayar, ya ce a karanta ta a cikin mutane. So jiya nake cewa Malam Sadiq ya rubuta kar a manta. To Allah ya sa ni na tuna, shi kuma ya manta ma bai rubuta ba. Domin tambayar ya zo da ita ne cewar akwai mutumin da yake cewa da ake wani abu ko wani gida da aka ce tashi ko wani abu, sai ya ce to ai ko gidan annabi ne na tashi na bashi. To wannan kalmar tashi me matsayinta? To ai zaka buga misali, ai baka buga misali da ma mahaifinka ba, ballantana ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar za ta iya kai mutum zuwa ga kafirci. Ba a wasa da sha'anin annabi Muhammad. Ina fata an gane. Mu daina saka shi a cikin irin misalanmu na maganganunmu. Zan tashi in bar gidan, ko gidan annabi ne zan tashi in bar shi. To wannan kalmar kai kana ganin ta dace? Wani ne muna magana ranan nan sai ce to ai ko ubana ne ya ce kaza, ce kai malam uba fa, ce ka kalli uba fa yana da matuƙar muhimmanci, ballantana ka zo kai wannan abin da shi. To ballantana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ɗan uwa musulmi, mu kiyaye bakunan mu dinga sanin me za mu faɗa. Kuma irin mai wannan maganar sai nuna maka shi ya fi ka san annabi Muhammad, nuna maka ya fi san annabi Muhammad. Wannan munana ladabi ne ga annabi. Kuma munana ladabi ga annabi suka ce ka ragi darajarsa, ka ɗauka ka ga cewar matsayinsa ɗaya da wani ma, ko wani ma yana da muhimmanci, to ko shi ne za ka yi kaza. Suka ce wannan abin sai ike ka zuwa ga kafirci, saboda ka kaskantar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba a yin irin wannan. Dan Allah mutane mu kiyaye bakunan mu, tsare su, mu san me za mu dinga ladabi da su. Maganar annabi in za ka yi magana da shi, ana so kai kiransa da kira na girmama. Allah ma cewa in za mu kira juna ma mu daina kiran junanmu, ai mu daina kiran manzon Allah irin yadda muke kiran junanmu. La taj'alu du'a'akum.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
To kun ga wannan aya ta ishe mu, ta isa kadai. Kar ku sa kiran manzon Allah a tsakaninku kamar yadda sashin ku yake kiran sashi. To ballantana zaka ba da misali ka kawo ka faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam garan gatse haka. Kar ku sa irin wannan. Allah ya ce ya san fa waɗanda suke masu zamewa daga cikin ku, su silale su gudu, su saba wa karantarwa annabi, suna gana a ɓoye. To amma kuma a can ƙarshe malam ya karanta ayar da take cewa falyahzar alladhina yukalifuna an amri, wanda suke saba umarnin manzon Allah su guji an tusibahum fitina, kada fitina ta zo ta shafe su, ita ce shirka. Domin kana saba wa karantarwa annabi wata rana shirka zaka fada. Saboda haka jama'a mu kiyaye, mu koya wa kanmu ladabi, ladabin magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah.
الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله.
Na'am.
أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Na'am.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
To kun ga Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yagudduna aswatahum inda rasulillah, wanda suke ƙasa ƙasa da muryarsu a gurin manzon Allah. Idan suna tare da annabi suna ƙasa da muryarsu. Aka ce wannan ayar ta sauka akan Abubakar da Umar, wanda ayar baya ta sauka ne akan su. Sun ɗaga murya, Allah ya ce su daina ɗagawa, in kuka yi wasa aikin ku zai ɓaci alhalin ba ku sani ba. Daga ranar suka daina. Abubakar in ya zo zai magana sai ya dinga ƙasa ƙasa da murya, sai annabi ya ce masa, "Abubakar, ban ji me kace ba, ɗan ɗago muryarka." Yana jin tsoron kar ya saba wa wancan ayar. Umar ma in ya zo haka. To suna yin wannan ladabin a gaban manzon Allah, sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya ya bai sai ya ce innal ladhina yagudduna aswatahum inda rasulillah, waɗanda suke ƙasa da muryarsu a gurin manzon Allah, ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne muka jarabci zukatansu da tsoron Allah. Kuma Allah ya ce lahum maghfiratun, suna da gafara a gurin Allah, wa ajrun azim, kuma suna da lada mai girma, ita ce aljanna. In ka je a Saudi Arabia zaka kalli nan ɗakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an rubuta ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Kana zuwa kabarin Abubakar da Umar zaka ga an rubuta innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Saboda ayar tana magana akan su ne. Saboda haka ƙasa ake da murya, kar ka ɗauki misalin annabi ka dinga bugawa da juna. Saboda haka mu dinga girmama matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A laccar da aka yi mana ranar Asabar, wanda Umar Sani Fage shi ya gabatar lokacin da aka yi bita wa limamai, ya yi bayani akan matsayin manzon Allah. Ga masu tafsiri su sani irin laduba da ya kamata, ko misali za ka bayar, to ka san misalin da za ka bayar ya fita, kar a samu wanda za a samu ya muna na ladabi ga manzon Allah. Saboda waɗansu masu fahimta suna nan daban-daban. Wani idan ya fahimce ka, wata kalmar da ka faɗa sai ya ɗauka ka ci mutuncin annabi. Na fata an gane. Saboda haka duka irin waɗannan girman matsayin manzon Allah abu ne mai kyau, kuma mu kula da waɗannan, mu daina saka shi cikin irin waɗannan maganganun namu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.